Da yawan mata a faɗin duniya ana musu kallon kallo domin saka zobe da kuma sarka a kafa. To wai shin al'ada ce ko addini ko kuwa akida ce kawai ta bin son zuciya da kuma rayuwa? Domin sanin wannan ababen, ku kasance da KB Lawan Studio daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe. Mun gode. Masu kallo, barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kasim Buba Lawan. Kamar yadda muka ce muku, a sashen binciken namu a yau mun samu mun binciko wasu bayanai da ke shiga mutane duhu. Za mu ji dangane da waɗannan mata da suke saka sarka a kafa ko kuwa zobe a kafa. To gaskiya ba kowace idan ka ganta da wannan zobe a kafa ba ko kuwa ka ganta da wannan sarka za ka mata wannan kallon kallo da duniya take musu. Kowace da dalilin da yasa take sakawa. Kamar yadda muka ce, za mu muku bayani ɗaya bayan ɗaya kuma fahimtar da ku. Amma dai ku sani, muna yin wannan bidiyo ba wai don mu musguna wasu ba ko don mu ci zarafin wasu ba, a'a, kawai muna son mu fito da duk wani abu da ke cikin duhu, al'umma suna masa wani kallon da ba shi ba. To muna ƙoƙarin mu zanna mu yi bincike, sannan ko mu yi nazari akan duk wani abu da za mu gabatar a nan. Amma dai muna masu roƙon ku ga wanda ba su danna mana subscribe ba da su taimaka su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar kararrawa, domin da zarar muka ɗora irin waɗannan bidiyoyi za su same shi. Bari mu je kan bidiyon mu kai. A kamar da muka ce muku, mata masu saka sarka a kafa za mu ce ko kuwa zobe a kafa. Kwarai akwai wadda ake musu kallon kallon haka suke, akwai kuma wadda ba hakan suke ba. Idan muka duba kamar wasu ƙasashe na ba Najeriya ba, akwai mata masu saka sarka a kafa ko zobe a matsayin ado a al'adunsu, a wasu al'adun. Akasin kuma mu a nan ba mu san shi a nan ba. Idan mace ta saka zobe a kafa ko ta saka sarka a kafa, sai ana mata kallon kallo. Kwarai wasu kuma suna sakawa ne kawai don ado ne kawai, ba wai don kawai don su burge kansu ne suke saka wannan zobe ko sarka a kafa. Wasu matan kuma suna sakawa ne domin su nuna wa duniya su ɗin ne, kamar yanzu mata masu zaman kansu, su nuna wa duniya su mata ne masu zaman kansu sannan masu sayar da kansu. Akwai wasu kuma mata ne masu zaman kansu amma ba masu sai da kansu ba. Misali, wata zai iya kasancewa aiki ya kawo ta Adamawa a matsayinta na mace, amma ba ta da wani wadda za ta zanna a ƙarƙashin shi ko a ƙarƙashinta ko makamancin haka. To kaga kenan dole ne sai ta nemi wurin da za ta fake, makamancin hotel ko kuwa ta iya kama gida da sauransu, kamar aikin gwamnati ko kuma makamancin haka. To kaga kenan wannan mata ne masu zaman kansu amma ba sa sai da kansu. Akasin kuma mata masu zaman kansu kuma suna sai da kansu. Idan na ce sayarwa, ba wai sai na fito fili ƙwaro-ƙwaro na gaya maka me ake nufi a nan ba. Idan kana da tunani da basira, ya kamata ka fahimta me nake nufi a nan. Haka nan kuma dangane da wasu kuma masu saka zobe a kafan, suna yi ne domin su nuna ‘yan uwansu masu aikata wani aiki na alfasha tsakaninsu, kamar irin mata masu neman mata ‘yan uwansu. Kaga kenan idan ta saka wannan zobe ko sarka, tana ƙoƙarin su yi communicate ne da wani, koko tana ƙoƙari ta yi alerting ɗinta da wannan abun nan ɗin da ta saka a kafa kenan. To kaga kenan wasu kuwa suna sakawa ne kawai don ado, don su burge kansu. To amma dai ko ma menene ko ma wanne ne daga ciki, duk dai za mu ce bai kamata ka yi duk wani abu da duniya za ta kalle ka kallo biyu a kai ba ko ta yi magana uku a kai. Kaga kenan duk wani abun da zai kawo al'umma shubha a cikin lamura ko kuwa za a maka wani kallon kai na banza ne alhali kai ba na banza ba. Kuma kamar yadda muka sani, ba kowa ba ne idan ka gan shi mai kamala da abu ne kasance eh hakan ne, ko kuwa mutum idan gan shi ya shiga mai kyau ya kasance shi mai kyau ɗin ne, ko kuwa mutum idan ya shiga mara kyau ka ɗauke shi shi mara kyau. Amma dai duk wani abu da za ka yi idan zai zamo akwai zargi a cikin lamarin ko kuwa za a maka wani kallon kallo, to gaskiya ‘yar uwa babu amfanin yin shi kwata-kwata. Shi ne kawai magana. Idan kina yin shi ne ma don ki burge kanki ne ko kuwa don ki nuna kanki ke kaza kaza, to ‘yan uwa mu ji tsoron Allah, mu daina shi, mu san me muke yi, domin rayuwar nan fa ba wai jira take sai ka gama duk wani al'amuranka kafin nan mutuwa na ta ɗauke ka. Mutuwa za ta zo ne kawai ta ɗauke ka, ka shirya da baka shirya ba. Duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen bayanin namu ga dangane da mata masu saka sarka ko zobe a kafa. Wanda ba su mana subscribing ba, da su taimaka danna mana subscribing, sannan su danna mana alamar kararrawa. Mun gode.